Allah Subhanahu Wataala ya taimake mu ba mu kauce ba, sai mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu zauna mu tada abin da zai taimake wasu, mu kuma mu musu addu'a. Mun gane wannan? Kar ki ɗauka iyawanki ne ya taimake ki kika yi wannan. Wallahi zaɓi ne na Allah, Allah ya ga dama. Da Allah ya ga dama, ba ma musulmai zai yi mu ba, sai ya yi mu dabbobi, ya yi mu da ko ya yi mu wani kiyashi, ko ya yi mu wani dabba. Wannan ganin daman Allah ne. Mun gane wannan? Ganin daman Allah ne. In Allah ya ga dama, ba abin da ba zai yi ba. To cikin ni'imar da Allah Subhanahu Wataala ya mana shine musulunci. Abu na biyu, ni'imar da Allah Subhanahu Wataala ya mana shine ya sanya mu mata. Matan nan aka ba mu daraja ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya ba mu darajoji guda uku kafin aka ba namiji guda ɗaya. Haka ne? Bakinmu, albarkan bakinmu da kaifin bakinmu ba irin na kowa ba. Haka ne? Kuma kar ki ɗauka a matsayinki ta uwa, ke uwa ɗin nan kina magana ne kawai akan abin da zaki kawai makanki, ba makanki ba ne. Wasu iyayen sun kasa gane ilimin sanin cewa ke uwa ce, bata san ilimin uwa ba. Komai take furtawa, ta zage 'ya'yan wasu, ta zage 'ya'yanta, ta yi gulma, ta yi waye. Now, kin sani cewa a azumi kin tara abubuwa da yawa. Tambayan da zan sake mana shine, dan Allah, watanni nawa muke da shi a shekara? Ina magana fa. Watanni 12 ko? Watanni 12, su sauran watanni 11n babu Allah Subhanahu Wataala a cikin wannan watannin ne? Ba a mutuwa a cikin watanni 11? Ba za a miki hisabi ba in kika mutu, in kin mutu a cikin wannan watannin? Watan da muke da shi kawai Ramadana ne kawai muke da shi. To wannan shine matsalar mu. Ramadana wata ne na sharan fage, wata ne na gyara ayyukanki, wata ne na tsoron Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata ne na sa miki zuciya ya samo ya zama zuciya mai natsuwa, wanda zaki tattara kanki ki gyara lamuranki, duk rayuwarki ki gane. Shi yasa na yi maganan kasuwanci, na yi maganan aure, na yi maganan tarbiyya, na yi maganan abubuwa daban-daban don ki gyara, ki gyara. Masu kasuwa muna gani, mata masu tafiya bazar bazar sun daina, wanda ba sa sa hijabi sun daina. Ke yanzu dan girman Allah taimake mu, in tambaye mu, rayuwar da muka yi a cikin Ramadan bai burge mu ba? Kun yi shiru? A bai burge ku ba? Anya, rayuwar da muka yi a Ramadan bai burge mu ba? Idan muka ci gaba da wannan rayuwar, Allah ba za mu samu ribar rayuwa ba? Ba za mu samu ba? Kin taimake makota, kin yi sadaka, kin yi waye. To rayuwar nan ya kamata mu ci gaba da shi, mu samu ribar rayuwa. Da farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce talabul ilma faridatun ala kulli muslim wal muslimat. Ko neman ilimi farilla ne akan dukkan musulmi, namiji da namiji, farilla dole. Wannan ya gaya mana aljanna ba ta jahilai bace. Ba mu da uzuri a gaban Rabbul Izzati. Wallahi ba ki da uzuri, ba ni da uzuri a gaban Rabbul Izzati. Ilimi yanzu ya yawaita. Haka ne? Ilimi yanzu ya yawaita, ko ba ka ba ne? Amma kuma rashin neman ilimin yanzu ya zama abin da ya zama. Mun gane wannan? Rashin neman ilimin yanzu ya zama abin da ya zama. Kina nan ga makaranta kusa da gidanku a nan, ba za ki je ki neman ilimi ba, za ki zauna sai ki buɗe. Kuna gani, shedan sai da yawa Allah alkawari zai ɗibi abin da zai ɗiba. Shedan sai da yawa Allah alkawari. Kar ki ɗauka zai bar ki haka kawai kina kwance ki je ki neman ilimi, wallahi ba zai yiwu ba. Kar ki ɗauka zai barki. Ki duba inda ilimi ya yawaita yanzu. A wayanki in kina son ki yi karatu, har courses ake yi daga nan zuwa ABU Zaria, zuwa Turai, zuwa ina, duk universities. In kina so za ki register online, za ki karatun ki lafiya, ki karatun ki lafiya. Now, abin da kike so ki koya na girke-girke, na sana'a, na abubuwa daban-daban, a wayan nan za ki koya. Amma da yawa ba yi ake ba. Wata za ta sa data a wayanta. Me take yi da data a wayanta? Abin da take kawai kallon fina-finan Hausa. Abin da take yi kenan. Ki ɗauki kuɗin ki da za a tsaye da ke ranan gobe kiyama a tambaye ki, a tambaye ki cikin ni'ima Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi, ya ce, la tuhsuha. In aka ce a ƙirga ni'imomin da Allah subhanahu, wallahi babu wanda ya isa ya ƙirga shi. Kawai idan kika zuba, ki dubi kwayan idon ki kawai, just idon ki kawai, ki duba irin ni'imar da yake kwayan idon ki alone, ki duba kawai da cycle ɗin idon ki, da abubuwan da yake cikin idon ki, round cycle ɗin idon ki, ki ga da irin veins ɗin da yake idon ki da waye. Ki duba ni'ima kawai ta Allah. Wa rantse miki da Allah, ido kawai ya ishe ki, ido kawai ya ishe ki. Kar ki zo fa ki ga ikon Allah. Nonon ya mace idan aka tsaga shi, ko kina shayarwa, jini za a gani.
Idan kina shayarwa, abinda yaro yake sha, nono yake sha fari, amma ki ɗauki wuƙa ki tsaga, na rantse miki da Allah ba za ki ga ruwan nonon ba, ba za ki gani ba. Ko wannan bai ishe ki tsoron Allah ba? Bai ishe ki tsoron Allah ba? Ta ina ruwan nono yake fita? Oho, babu wanda ya sani ta ina yake fita. Bakin kawai za a ga ruwan nono yana fita ana ba wa jariri, amma ke kawai in kika tsaga shi, ki ce bari in tsaga in ga inda ruwan nonon yayi, wallahi ba za ki gani ba. Iko na Rabbal Izzati. Ki duba irin yadda rayuwa take, ki duba jikin ɗan adam, yadda za ki ɗebi abinci ki ci, ki ɗebi abincin nan ki ci, in kika ɗiba kika ci, da injunan da yake cikin ciki, su hanta, su saifa, su huhun nan, su me, su koda, su waye. Ke ne kawai ana faɗa ne, ko likitocin nan abin da kawai suka ga za su iya na za su iya gani, amma asali ba su san menene ba. Wa ya sani ban da ikon Allah? Wannan ba za ki gode wa Allah ba? Ba za mu gode wa Allah ba? To yanzu a cikin irin wannan halayya da aka zo, kina gani yanzu misali idan sauro ya zo ko guda ya zo mana, haka ne?
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.